Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau kuma in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan Telegram, akan wannan matsalar da ta addabi jama'a, musamman a account ɗinsu na Telegram. Sau da dama mutum zai je ya shiga cikin Telegram ɗinsa domin yi login, ya shiga ciki don yin wasu abubuwa a cikin Telegram ɗinsa, amma da zarar ya yi login domin ya shiga ya buɗe Telegram ɗinsa, sai ya ga sun rubuta mai "This phone number is banned." Za su rubuta mai "Sorry, this phone number is banned." To, don ganin yadda za ka gyara wannan matsalar ta banned na Telegram, na banned ɗin lambar ka ta Telegram, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Wannan matsala tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Sau da dama za ka ga mutum yana son yin login cikin account ɗinsa na Telegram, yana son yin amfani da shi, amma kuma ya kasa warware wannan matsalar. To, gaskiyar magana, don ganin yadda za ka bi domin ka warware wannan matsalar, ka gyara wannan matsalar taka ta Telegram, ta banning ɗin lambar ka da kamfanin Telegram suka yi, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka bi domin ka ga ka gyara account ɗinka na Telegram ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ɗan uwa, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku yi mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To, kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka shiga cikin Telegram ɗinka, za ka ga sun yi banning ɗinta kamar yadda kuke gani kamar haka. To, in Allah ya so ya yarda, don ganin yadda za ka gyara lambar ka wacce aka yi banning ɗinta a Telegram, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka bi domin ka gyara Telegram ɗinka idan sun yi ma banning ɗin lambar ka daga yin Telegram shine: da farko dai za ka lalubo, za ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo Google browser ɗinka, sai ka application ɗin. To, Telegram zai buɗo ma fuska kamar haka, support gashi nan, "Please describe your problem." Suka ce ka bayyana matsalar taka, me yaya matsalar, wacce irin matsala kake fuskanta da Telegram ɗin naka. To, bayan ka shigo, sai ka yi bayani, ka rubuta irin matsalar da Telegram ɗin naka yake yi ma. Idan banning aka yi, to sai ka rubuta abin da zan rubuta kamar haka, kamar yadda za ku gani nan zan rubuta, zan yi paste. Da yake kada bidiyon namu yayi tsayi, na riga na rubuta shi, gashi yanzu na yi paste ɗinsa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. "I am trying to use my mobile phone number." Sai ka sa number taka da code ɗin ƙasarku, duk ƙasar da kake ciki, to sai ka yi amfani da code ɗinta. Mu da yake nan code ɗin Najeriya, gashi nan +234 ne, sannan sai ka sanya number. Bayan ka sanya number, sai ka sa "But Telegram saying it is banned, please help." Kana sanya, sai ka rubuta wannan, ma'ana application version ɗin wayar taka. Bayan ka rubuta version ɗin wayar taka, sai ka sake yowa ƙasa, ka sa kuma Infinix daga ƙarshe. Idan wayar ka ɗin, sai ka sa model ɗinta.
Bayan ka sa model ɗinta, sai ka sake saukowa ƙasa, da ƙarshe sai ka sa "Thank you". Bayan ka sa "Thank you", idan kuma ka duba a nan ƙasa, gashi nan suka sa "Your email", sai ka sa email ɗinka kamar haka. Bayan ka sa email ɗinka ka gama, nan kuma daga ƙasa gashi suka sa "Your phone number", to sai ka sanya number ka. Ita ma number taka idan za ka sanya, sai ka tabbatar ka fara sanya code ɗin ƙasar ku tukuna. Sai ka fara sanya code ɗin ƙasar ku, kamar mu dai nan Najeriya da yake code ɗinmu shine 234. Bayan ka sanya, sai ka zo ka sanya number taka kuma, kamar a ce to bayan ka gama sanya number taka, idan ka duba daga nan ƙasa gashi nan suka ce "Submit". To kana taɓa submit ɗin nan, to insha Allahumma rabbi nan take kamfanin Telegram zai duba wannan bayani naka ya ga matsalar da take faruwa. Kuma insha Allahumma rabbi cikin 24 hours za su gyara ma wannan matsalar ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan ita ce hanya ta farko idan yana nuna ma wannan matsalar da idan Telegram ɗinka, Telegram account ɗinka yana nuna ma wannan matsalar, da ka yi submit ɗin nan, insha Allahu za su yi ma solving ɗin wannan matsalar, su gyara ma number ka ta koma yin Telegram ba tare da fuskantar wata matsala ba. Sai dai kuma mutum ya kiyaye, domin keta ƙa'idojinsu na Telegram ɗin ne yake haifar da su yi ma banning na account ɗinka na Telegram. Wannan hanya ta farko kenan da ake bi domin a gyara Telegram, ma'ana number da aka yi banning ɗinta a Telegram. Insha Allahumma rabbi zan yi mana kuma bidiyo na biyu domin yadda za ka iya gyara wannan banned Telegram ɗin, number ka da aka yi banning ɗinta a Telegram. Shi kuma za mu shiga kai tsaye ta cikin application ɗin nasu na Telegram don ganin yadda za ka bi domin ka gyara layinka idan Telegram sun yi banning ɗinta daga yin amfani da Telegram. Insha Allahumma rabbi ku kasance da mu a bidiyo na gaba, za ku ga yadda za mu yi wannan bidiyo shi ma bi iznillahi rabbi. Shi wannan za mu yi shi ne kai tsaye ta cikin Telegram ɗin. Za mu shigo cikin Telegram ɗin, za mu shiga bayan mun nuna muku yadda suka yi banning ɗin. Daga ƙasa za ka ga wani guri da suka rubuta "Help", to nan help ɗin za ka taɓa ka shiga kafin mu zo bidiyon kenan insha Allahumma rabbi. Don haka ɗan uwa, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku duk yayin da muka ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.